Maman Amira ko cewa take bayan ta tara su Amira da ita da Lil Amadi take cewa, wato Amira, kin san da cewar inda zaki je baƙon waje ne, kuma ki sani akwai alƙawarin da kika ɗaukar wa wannan bawan Allah. Domin bisa dukkan alamu yana son ya kula da ke kuma ya kula da amanar da ya ɗauka taki. Ina fatan ba za ki watsa mana ƙasa a ido ba idan kin je za ki yi abin da ya kai ki kuma ki je lafiya ki dawo lafiya. Ina fatan ba za ki nuna musu halinki na rashin ji ba, domin kin san an ce duk inda ka je abin da ka tarar suna yi shi za ka yi. Kada ka ce za ka yi wani abu daban da ya saɓa wa al'adarsu. Ta ce, To shi kenan Umma, insha Allahu zan yi ƙoƙarin riƙe mai amana kuma zan yi ƙoƙarin kula da kaina in je lafiya, Allah ya sa kuma in dawo lafiya. Buɗe bakin Lil Amadi cewa, Umma, na tabbatar da cewar babu shakka Amira tana matuƙar sona, so kuma na gaskiya da amana. Na tabbata da cewar ba za ta taɓa juya mun baya ba domin akwai yarda da aminci da yake tsakanina da ita. Sai dai ni ma kaina Umma ina tsoron kar ta je ta haɗu da wani ɗan ƙauye ta ji kuma tana son shi, ko kuma kaka ta ce tana son ta yi mata wani aure ko ta haɗa ta da wani. Maman Amira ko cewa ta yi, kai kuwa Ahmed, abin da ya kamata ka gane shi ne ka yi haƙuri, in Allah da ba abin da zai faru. Ai komai sai da yadda yarinya ake, kuma kai kanka ka san gidanmu ba ma rabo, ba ma yin auren dole wa ahalinmu. Duk da dai ita kaɗai Allah ya ba mu mace, sai kuma yayanta Gaddafi. To na tabbatar da cewar ba za ka shiga cikin ƙuncin rabuwar da za ka yi da ita ba na wannan ɗan lokacin. Cewa to shikenan Umma, ni dama na so a ce ta bar mu mun tafi tare da ita domin in je in gaida kaka, ni ma kaka ta san ina cikin manema. Ta ce kar ka damu, wata rana za ka je. Kai dai kawai ka ci gaba da yin addu'a kuma ka ci gaba da nema, Allah ya ba mu sa'a ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Shikenan nan suka yi bankwana da Umma. Momin Amira suka yi bankwana da Lil Amadi. Lil Amadi ya tashi ya fita, Amira ta bi bayansa. Kafin ta tafi ko ta ce, Umma, bari in raka shi domin in ci gaba da lallashinsa. Zuwa ta yi ta same shi a ƙofar ɗaki. Gaba ɗaya idanuwansa sun cika da ƙwalla. Ƙirs yake jira ya fita daga falon. Ta ce, darling, abin da nake so da kai, dan Allah ka yi haƙuri. Tafiyar nan fa ba mutuwa ba ce, kuma na tabbatar da cewa a kwana a tashi za ka gani na dawo. Ni dai abin da nake so, ruhinka da ya saba da ambatuna da kuma duk lokacin da ya ji muryata yakan kasance cikin irin wannan farin cikin. Wannan a duk lokacin da ka ji wannan farin cikin, na tabbatar da cewar murmushi yakan bayyana a kan fuskarka, kuma annuri da jin daɗi da kyawawan haƙoran naka masu kyau da kyawun kalla sukan fito a duk inda nake, kuma nakan ji daɗi, nakan ce lallai masoyina yana cikin farin ciki kuma sanadiyata. Ina son ka kasance mai ƙoƙarin saka ni a cikin dukkanin wata duniya da za ta kasance cikin farin ciki ko da a ce ba ma tare da kai. A kowane lokaci ka kwana da ni, ka tashi da ni, ka yi mafarki na, kuma ka kasance kana yin wasa da dukkanin wasu kalamai na da na taɓa maka ko kuma zan yi maka a gaba. Na tabbatar da cewa Lil ba za ka yi baƙin cikin rabuwata da kai ba in dai har za ka ke tunawa da irin farin cikin da ƙaunar da yake tsakanina da kai. Ruhinka kaɗai shine mai baka saƙo a lokacin da zuciya ta bayar da saƙo wa ruhinka, lokacin ruhinka kuma yake kaiwa dukkanin sassan jiki. Cewa ya to shikenan Amira, ni zan tafi a iya nan. Kallon ki kawai nake so in ƙara yi, domin kallon ki wannan kallon shine zai ɗebe min dukkanin kewar taki da zan yi na tsawon lokacin da ban san lokacin da za ki dawo ba. Cewa ta yi, Habibi, na tabbatar da cewar yanzu kana cikin wani yanayi, ka juyo cikin salama da aminci. Juyowa Amir ya yi, juyowa Lil Ahmad ya yi cikin wani irin kallo mai tafi da tunani, kallon da ita Amira ba ta taɓa ganin Lil ya yi mata shi ba. Saboda kallo ne da idanuwansa sun cika da ƙwalla, amma na farin ciki da irin ƙwalla masu ɗaukar amo na idanuwa. Kallon ta yi, wani numfashi ta ce, abin ƙauna, ina ka aro wannan? Domin na tabbatar da cewa wannan kallon ba naka ba ne. Buɗe bakin Lil cewa ya haba sweetheart, ki sani da cewar kowane lokaci baƙon abu shine abin da ya kasance ni zan ke miki saboda samun farin cikinki shine nawa. Ka gani? Sai ta yi ma ajiyar numfashi ta ce, Lil kenan, babu shakka ruhinmu ya haɗu da juna, kuma ba ni tunanin akwai ranar da zai taɓa rabuwa in ba an binne mu a ƙasa ba. Ko da an binne mu a ƙasa, na tabbatar da cewar za mu ke kewar junanmu a kowane lokaci. Lil ya ce, "Shikenan abar ƙauna, na gode sosai da irin kulawar da kike bani. Sai da safe, da fatan da sassafe za ki tafi, kada ki zo ki yi dare a hanya." Ta ce, "Insha Allahu da sassafe zan tafi." Shi ko barista yana can yana ta kiɗansa, bai san mahaifinsa har ya kira makarantarsu ya sanar da cewar kar a bar shi ya taho, kuma kar a yadda da ƙudurinsa na sanya zana jarabawa ba tare da lokacin jarabawa ya ba. Saboda da shi yana kwaɗayin a ce tare da Amira suka tafi, saboda ya san gatan da Amira za ta samu. Za ta gama kwashe dukkan wani gata da kaka za ta yi kafin ya je, sai dai ya je ya samu ɗan kaɗan. Domin ya san kaka da abubuwan gargajiya kala-kala, shi kuma mutum ne mai son abubuwan gargajiya, duk da dai baya ji shi ma. Akwai spending ɗin money, a duk lokacin da ya samu kuɗi kawai ya kashe su. Baya jira because of shi gaye ne wanda kuma dukkanin gayen makaranta suna ji da shi. Har ana raɗe raɗin cewar ya kamata a bashi shugaban makaranta. Amir ko yana nan yana ci gaba da chilling ɗinsa a cikin gari domin mutum ne mai tsafta da kuma kiyaye kansa da nisanta da mutane. Haka ya sa Jamilu abokinsa ya ci gaba da raɓarsa domin samun sirrin me ke wakana da shi. Ta gefe ɗaya kuwa Jamilu yana son Aisha ƙanwar Amir, sai dai yana tsoron gaya mata domin ya tabbatar da cewar yarinyar bai zama dole ta karɓe shi ba, saboda tana ganin a age ɗinsa ai age ɗin yayanta ne. Ita kuma tana son ta samu daidai da ita wanda zai kasance ɗan wanka ɗan chilling. Duk da dai shi yake wannan nazarin, ita kuma ba ma ta san yana yi ba, duk da yana mata wasu irin kallo da kuma wasu irin kalamai wanda ita bata gane ba, amma shi kuma ya kasa ganar da ita. Hakan ya sa Aisha ta ci gaba da harkokinta, ba ma ta san Jamilu yana cikin wannan yanayin ba. Shi ko Jamilu yana ci gaba da raɓar Lil ne, yana ci gaba da raɓar Amir ne ba don komai ba saboda ya san Amir mutum ne wanda in ya ce da Aisha ta yi tana yi, ya ce ta bari tana bari, saboda duk da rashin jinta tana da tarbiyya kuma sannan tana da ɗa'a ga mutunta na gaba. Rana guda Amir ya yanke shawarar cewar ya kamata ya tafi gidan su kakar Aisha domin ya gaishe ta. Ya yi tunanin cewar ya tafi da safe, sai ya ce, "Kai, bari in bari sai gobe da ya maraice domin in je in ga kaka." Wato na tabbatar da cewar kaka za ta yi min yake a zuciyarsa yake cewa ya tabbatar da cewar kaka za ta yi masa tarba wadda ta daɗe ba ta yi masa irin ta ba. Domin kuwa akwai 'yan uwantaka, amma nesa nesa ne 'yan uwantaka. Shi kuma yana son ta saboda yadda take son shi da kuma kula da dukkan al'amuransa. Hakan ya sa ya shirya mata wasu kayan ƙulan da maƙulashe, ciki kuwa har da goba. Ya sa ƙanwarsa Aisha ta girka mata abinci. Bayan ta yi mata irin abincin da ta san tana so, wato tana son taliya da romo-romo, kuma ya kasance an sa alayyaho ya fito sosai a ciki. Hakan ya sa Aisha ta tsantsama wannan abinci ya tsaru sosai, aka yanyanka ƙwai a samansa. Ƙwan aka yi shi zero zero haka aka saka shi yayi kyau a cikin wannan abinci. Taliya ce aka yi ta da man gyaɗa, ta yi fresh, ta yi kyau, ga ƙamshi yana tashi. Amir ya tafi gona, ya je ya tsinko kayan lambuna irin su goba, kankana, abarba da sauransu dai, da yake mutane ne da suke noma kuma suna da lambu mai kyau. Lambun da duk abin da aka nema ana samu a cikin wannan lambun. Haka ya tara tun kafin goban ta yi zumuɗi. Ishe tafiyar ta yi daidai da yadda kaka take so. Daman kaka tana son Aisha, tana son Amira ta zo domin ta haɗa ta da Amir. Ta tabbatar da cewar mutum ne wanda zai kasance ex ɗinta kuma wanda take so. Ita ko Amir tana can tana ci gaba da shirye-shirye cikin dare, tana ta juyi saboda bata san a yanayin da za ta zo ta tarar da kaka ba. Ta tabbatar dai da cewar kaka tana neman ta ne domin wani dalili mai kyawun gaske. Shi ko Lili ya kasa bacci saboda ƙunci da baƙin cikin da yadda yake son Amira a ce yau za ta yi nesa da shi, bai san wane hali za ta je ta shiga ba. Ita ko Amira daɗi ya hana ta yin bacci domin ta tabbatar da cewar inda za ta je waje ne da za a kula da ita kamar tana gidansu fiye da ma yadda take gidansu. Hakan ya sa shi kuwa yayanta yana can yana ci gaba da Ƙoƙarin yadda za a iya ta. To ko yaya wannan tafiyar za ta kasance? Allahu a'alam, sai yadda labarin nan ya ci gaba. Gashi nan dai ina karanto muku shi, ina kallon shi ne kaina na kusa in ci gaba da karantawa. Hakan ya sa safiya ta waye, Amir ya ci gaba da shirye-shiryen zuwa wajen kaka, saboda tazararsu ba wata mai nisa ba ce, duk gari ɗaya ne. Ita kuma Amira ta shirya da sassafe, TK wato Tukur shine zai kai ta wannan gari a wata irin mota BMW. Mu haɗu a kashi na 7.